نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa yabo da godiya zuwa ga mahaliccinmu, mahaliccin kowa, mahaliccin komai, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau ranar Laraba, 18 ga watan Zulƙa'ada, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam yana 1447, wanda yake daidai da 6 ga watan 5, miladiyan aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam yana 2026 idan ƙirgen ya inganta. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Ɗalha bin Ubaidillah da ke wannan anguwa ta Buhari Quarters a nan cikin garin Bauchi, majalisinmu na karatun aƙida wanda muke cikin littafinmu mai suna Mujmal Usuli Ahli Sunna wal Jama'a fil Aqida, wallafan Ashek Dr. Nasir bin Abdulkarim Al-Aqali. Muna fatan Allah Ta'ala ya yi masa rahama. Satin da ya gabata mun yi darasi na biyu akan nukuɗa da malam ya mana a lamba ta 7 a shafi na 12 a cikin littafin, akan al'imanu bin qita'il wahayi ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imani da yankewan wahayi bayan wucewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa annahu khatiman anbiya'i wal mursalin, kuma shi shine cikamakin annabawa da manzanni gabaki ɗaya. Sai ce wa man itaqada khilafa zalika kafara, duk wanda ya ƙudurce saɓanin wannan to ya kafirta. Akan wannan nukuɗa muka yi satin da ya gabata da kuma satin ma da ya gabace shi. Satin da ya gabata mun yi ƙarin bayani ne dangane da wasu abubuwa da ake ƙirƙirowa a cikin addini, a ce kuma suna cikin addini, bare ma dai ba a ce suna cikin addini ba, da ana cewa suna cikin addini ne da abin da ɗan dama-dama. Na cikin mafi girman ɓarna a ƙirƙiro abu a sa a cikin addini abin da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su sa ba, na cikin mafiya girman ɓarna. To amma duk da haka da ɗan dama-dama, in ba mutum ya ce Allah ne ya aiko masa ba, in ba mutum ya ce wahayi aka yi masa ba. Yanzu da wani zai ce duk bayan sallan asubahi ya ƙirƙiro maka wani abin da zaka karanta, ya ce duk bayan sallan asubahi to ka dinga karanta Ayatul Kursi kafa 19. Sai ce a'a, to ai karanta Ayatul Kursi na da kyawu, ka lizimta masa haka kullum bayan sallan asubahi sai ya karanta haka, kuma sai ya ce maka Allah ne ya masa wahayin haka. To wannan ya zo da kafirci. Eh, wannan ya zo da kafirci. Alal misali ya ce duk bayan sallar asubahi ka daka tsalle so uku, kana da lada kaza. Idan kai tsallen ya fi uku, ladan ka ya fi na wanda ya yi uku. Sai mu ya ce wannan abin yana da kyawu, wannan abin na cikin addini, to kaga ya zo da bid'a. To amma idan ya ce kuma wahayi aka masa, Allah ne ya aiko mala'iki ya gaya masa, to yadda da wannan kuma kafirci ne, yin wannan abin kuma kafirci ne. Don haka ƙarƙashin wannan Muka kawo ƙarin falala da ake kawowa akan Salatul Fatihi lima ugulika. Malamin tafiyan, jagoran tafiyan, ya ce duk wanda misalin fifikonta akan sauran salatai da sauran addu'o'i kamar mutum ne, bi ma'ana kamar ƙasashe ne guda 100,000, shine al'umma 100,000. Ƙasashe 100,000, kowace ƙasa akwai ƙabila, yare-yare guda 100,000. Kowane yare suna da jama'a jama'a 100,000. Wa'innan kuma kullum su dinga salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam so 1000, kuma su shekara 100,000 100. Wa'innan al'umma su shekara 100,000 100, kuma kullum su dinga salatin manzan Allah so 1000, ba su kai wanda yi Salatul Fatihi lima ugulika so ɗaya ba. Wannan falla ne ake bata. Da kuma na shiru ko? Allah. To kaga shi kansa a ƙirƙiro abin ma matsala ne, a ce wahayinta aka yi matsala ne, a kuma ƙara mata falala matsala ne bisa matsala. Ita wannan ta zama jarabawa ga masu yinta. A ce kawai tana cikin addini tana da kyau, an zo da bid'a, an zo da babban matsala a addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tokaci yayi jan kunne akan haka, Allah yayi tokaci yayi jan kunne akan haka. To da aka zo da ita kuma sai aka ce wahayinta aka yi, domin muna fage ne na wahayi, imani da cewa an yi wani wahayi ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba bayan wucewansa, shi yasa muke kawo irin wannan ababe. A ce wahayinta aka yi, duk wanda ya yarda da wannan ko bai taɓa yin ta ba ya kafirta. Abinda ba da yake karantar da muke ne, ya ce wa mani ita qada khilafa zalika kafara. Ina fata jama'a za su gane wannan. Wannan ba kalma na ne ba, kalman Dr. Nasir bin Abdulkarim Al-Aqali, mawallafi littafi, shi kuma a doktor ne a cikin aqida, dakta ne a aqida. Ya wuce duk yadda kake tsammani a cikin aqida. Don haka wanda ya amince da cewa an yi wahayinta ya kafirta. Wanda ya yadda da cewa an yi wahayinta ko da baya yi ya kafirta. Saboda ya da an yi wahayi wa wani bayan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun kawo ƙarin falla da ake kawowa, kuma har muka yi nasiha wa bayin Allah da Allah ya ba su amanan al'umma a hannunsu. Bayin Allah da amanansu ya fi na shugabanni nauyi. Bayin Allah da amanansu ya fi duk wanda da aka iya lura cikin wanda Allah ya bashi amana nauyi, shine wanda Allah ya ba su amanan addini. Mun yi nasiha zuwa ga irin wa'innan bayin Allah wanda Allah ya bashi kujeran addini, wanda Allah ya bashi mimbarin addini, wanda Allah ya bashi matsayin ya gaya wa mutane saƙon addini. Muka ce su ji tsoron Allah, su dinga gaya wa mutane abin da Allah da manzansa suke so a gaya wa mutane. Su ji tsoron Allah, su gaya wa mutane abin da Allah da manzansa suke so a gaya wa mutane, ba abin da shi yake so ya faɗa ba. Shi yasa in mun zauna a nan ba ma kawo tarihin gidajenmu, a'a, ba gidanmu muke wakilta ba. Ba ma kawo tarihin garinmu, mutanen garinmu ba su ne muke wakilta ba, a'a, muna wakiltan maganan Allah ne da maganan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kamata ka ɗaura mutane ne akan wannan, ba akan wani tunani naka ba, ba akan wani fahimta na ƙungiyanka ba, ba akan wata fahimta na ɗariƙan da kake tafiya a kayi ba. Amana ne, kuma duk wanda ya ci wannan amanan wallahi kafin ya mutu ma sai ya gani, kafin ya mutu sai ya gani. Mun faɗi cin amanan da wani mai da'awa yi akan aikin haji da umra, akan cewa ana zuwa ne gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ana zuwa aikin haji ne ba. Har ma yake cewa shi ba ruwansa da Makka da Madina in ba gurin manzon Allah dai je ba. Wannan ana gwada maka cewa son annabi ne, amma ɓannan da ke cikinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai ce gurinsa ake zuwa ba, wallahi bai taɓa karantarwa ba, bai ce ku zo aikin haji wurina ba, ba mu taɓa gani ba. Allah da ya ce a yi aikin haji bai ce ku je gurin annabi ba a aikin haji. Wannan irin karasa me ake nufi da irin wannan magana? Ba ma sa ran a dinga jin irin wa'annan magana a bakin mutane gama gari ma, ballantana masu kujeran addini. Har a taɓa mutuncin Safa da Marwa, a ce musu dutse, a ce musu dutse.
A'a, shi aikin haji, kai bari ka jima, aikin haji fa da aka fara farlanta ta, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ma ba shi ya jagoranta ba, sayyidina Abubakar ne ya jagorance ta. Su kuma sun je gurin wane ne? Babu kabarinsa a can saboda bai rasu ba, kuma shi bai je ba, kuma tawagan suka tafi, su kuma sun je gurin dutse ko? Sun je gurin wane ne? Shi kuma da ya je a shekara ne biyu bayan farlanta ta, shi ma ɗin ya je gurinsa ne? A'a, a hadisi ko a ƙur'ani duk babu wannan magana ɗin. Don Allah mutane su rufa ma kansu asiri, su rufa ma kansu baki, a yi linzami akan irin waɗannan maganganu. In ba haka ba, kana cire mutane ma shauƙi ne da kwaɗayin wannan. Har ana cewa idan ka ga waliyai sun kama hanyar Makka da Madina, su sun je neman ƙanshin annabi ne. A'a, wato ba aiki haji suke zuwa ba ko? Wai abin da suke zuwa nema kenan. Iyazan billah. Duk da aka so a kara wannan kalman kawai da a fito sai a janye ta, sai a ce an yi kuskure, da shi kenan. Ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, amma kuma a ce da a dependent ɗinta, to ɓanna kuma dependent ɗin ɓanna ya fi ɓannan ma. Kamar mutum ya yi ƙarya ne, ai ce dai kare ƙaryan da ƙarya, to kariyan da yake yi ma ƙaryan sai ya fi ƙaryan muni. Ba za ta karu ba, ba za ta karu ba. Ka fito kana cewa wai akwai numfashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawo a garin Madina. Kai ka ji fa manzan Allah da Allah ya ce mana ya rasu, innaka mayyitun wa innahum mayyituna wa ma Muhammadu illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila. Allah ne tabbatar mana da haka. Duk wanda ke da rai zaman da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya tabbatar da ya rasu baya numfashi. Da ya ake gane rasuwa ne kan bawan Allah abin numfashi. Aka ce yana numfashi baya numfashi, to shikenan. To amma yanzu haka ana zuwa ana neman numfashin. To kaga wasu aƙidodi ne ake so a kare, Allahu a'lamu. Daga cikin dai aƙidan shine akwai aƙidan manzon Allah bai rasu ba. Wata aƙida ne a wata tafiya, aƙida ce sabita a wata tafiya cewa manzon Allah bai rasu ba. Shi da ake kawo mana wata kalma a ƙasar Hausa a ce wai fakuwa ne, fakuwa yi. Mun taɓa darasi akan wani ce in dai fakuwa ana nufin rasuwa ne, to ka san mu ba cikakken Hausawa ba ne, sai mu nemi ƙarin bayani. Idan Hausawa suna nufin fakuwa ma rasuwa ne, to sai mu ce fakuwa da rasuwa. Amma in suna nufin fakuwa fakewa ne, mu dai abin da muka san fakewa a irin Hausan mu shine laɓewa. Fakuwa shine laɓewa. Yanzu wanda ya ɗan laɓe a bayan masallaci ne ya fake kenan, sai ya ɗan fake. Mu dai abin da muka sani kenan, iya Hausan da muka sani. To abin da ake ambatawa kenan, ba rasuwa yi ba. Shi yasa idan ana wasu zikirai ma, ana wasu abubuwa, akan ce yana halatta, akan ma yi masa shimfiɗa. To ku dinga ganewa ƴan uwa, idan kun ji ana wata magana, wata ran ba haka kawai ba ne, aqida ce sabita a tafiya. Dan aka ce numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawo a garin Madina. Kuma bawan Allah, kaga daga nan kuma su amawa da a ci gaba da controlling ɗinsu. Saboda ami wanda bai sani ba dai zai ce to ya dan yi in gane numfashin idan na je Madina, yawwa, to an kama ka. Yanzu dun girman Allah mu kan ba ga mu nan da ranmu muna cikin masallacin nan ba, ka ce kana son ka gane ina ne numfashin dakta ko ina ne numfashin Malam Munir, in kana so ka shaƙi numfashin ne ta ina yake, ka isa ka gane? To kaga sai an maka bayani ko? Mu dai abin da muka sani, in kana so ka shaƙi numfashin wani sai dai ka je bakin hancinsa ka kafa naka hancin. To don girman Allah me yasa ake kawo irin wannan cikin al'umma? A karantar da mutane addini. Aikin hajjin nan rukuni ne cikin rukunan musulunci. Rukuni ne cikin rukunan musulunci. Da mutum da ya musanta shi ma ya fita a cikin addinin musulunci. Amma an zo ana walakanta abin, abin ba komi ne ba, ba ma abin da ake zuwa a yi ba kenan. Wannan abubuwa ya yi muni. Ƙarƙashin sa muka yi nasiha, kuma muka yi nasiha masu ma amawa. Duk wanda zai ba su irin wannan ya kawo musu aya ko hadisi, su ji tsoron Allah. Duk wanda ya biyayya ma wani wallahi akan bata, to da shi da wanda ya ɓadda shi ɗin duma kuma su ɗaya a lahira. Allah ba ruwansa da wanne ya ɓadda ni. Ai ka ji karatun daidai, ka ji karatun daidai. Shi yasa da ya gama maganan nasa sai ya ce yanzu da ce in kawo aya ko hadisi, ya ce ba dan kawo ba. To bai da shi ne ai. Yanzu wanda bai da abu kuma yana bai da shi ne dama. Yanzu ka zo ka ce ne in baka miliyan 100, sai in ce to sannu ko. Ai wanda bai da abu baya ba da shi.
Domin da akwai da a kawo, ai duk wani malami, duk wani almajiri idan ya kawo hujja, ina da aya sai ya kawo, sai a tabbatar da gaskiyan hujjan. Ina da hadisi sai ya kawo, a gwada cewa ba a molanka aka kawo shi ba. To deliberately ma ya ce bari ya kawo aya ko hadisi ba ne, to babu ne ai. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Muna nasiha wa irin wa'innan bayin Allah su ji tsoron Allah. In ka zauna a kujeran addini, kana wakiltan addini ne, kai magaji ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Al ulama warathatul anbiya. To gaya mutane abin da Allah yake so a gaya musu, ka gaya mutane abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake so a gaya musu. Wallahi wannan kalma ni ban taba jin sa a bakin wani dan adam ba ma, ko aljani ban taba jin wannan kalma a bakin sa ba. Ba magabata ba, har khalafawa, har 'yan zamanin, wallahi ban taba ji a bakin wani ba. Abin ai da mamaki. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah Ubangiji ya sa na ɗauki ni a ɗauki nasihan da muka gabatar. Yan uwa, insha Allah rabbul alamin, da mu daura a wannan bigire din na imani da wahayi. Duk wanda ya imani da cewa ana wahayi ma wani bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kafirta. Yau abin da damu ɗan ƙara tsokaci a kayi shine mu duba a magabata da kuma na yanzu, a da da yanzu, wanda suka yi iddi'a'in cewa ana musu wahayi. Salon waɗanda suka ce ana musu wahayi a da da kuma salon waɗanda suke iddi'a'in samun wahayi a yanzu. Ɗan abin da mu haskaka kenan, Allah ya haskaka mana, Allah ta'ala ya mana jagoranci. ‘Yan uwa, daga cikin salon waɗanda suke cewa ana musu wahayi a da, sun ma fara bayyana tun rayuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, tun manzan Allah na da rai. Daga cikinsu akwai irin su al-Aswadul Ansi. Shi ma ya bayyana, ya kira ƙabilansa, ya kira al'umma cewa shi ma ɗan aikan Allah ne, shi ma yana karɓan wahayi. Kuma har rasuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan bawan Allah na nan bai rasu ba, sai daga bayan zamanin Sayyidina Abubakar aka samu daman halaka shi. Don haka shi ma ya iddi'a'in karɓan wahayi daga gurin Allah kai tsaye. Sa'annan daga cikin irin wa'innan bayin Allah akwai Dulaihatul Asadi. Dulaiha shi ma cikin wanda ya iddi'a'in cewa ana masa wahayi, shi ma tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi daga baya da zamanin Sayyidina Abubakar da aka yi masa farmaki, Khalid bin Walid ya jagoranci kai masa farmaki, sai ya tsere. Ya tsere shi da matansa suka gudu zuwa Sham. Amma daga baya Allah ta'ala ya masa goma shi, ya dawo kuma ya bar wannan iddi'a'in nasa, ya karɓi addinin musulunci, ya ci gaba da addini. Don haka Dulaiha shi ma ya iddi'a'in ana masa wahayi. Daga cikinsu akwai Sajah bintul Harith. Ita Sajah mace ce, ita ma ta yi iddi'a'in annabta, ta iddi'a'in cewa tana karɓan wahayi kai tsaye a taglibiyya, tana karɓan wahayi kai tsaye ita ma da gurin Allah subhanahu wata'ala. Ana yi mata wahayi, ta kira jama'anta, ta kira al'umma sosai, har ma takan yaƙi gari sai sun yadda cewa ana yi mata wahayi. To salonsu kenan a zamanin da, waɗanda suke cewa ana musu wahayi kai tsaye. Sai su Musailamatul Kazzab, shi wannan sananne ne, shi ma ya iddi'a'in cewa ana masa wahayi, na karɓan saƙo daga gurin Allah kai tsaye. Shi ma tun zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam har ya tura wasiƙa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa daga Dulaiha manzan Allah zuwa ga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga Musailamatu manzan Allah zuwa ga Muhammadu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya masa martani ya ce a daga Muhammadu Rasulullah zuwa ga Musailamatul Kazzab. Daga nan ya samu wannan al-Musailamatul Kazzab din. Don haka shi ma ya iddiayin annabta, ya iddiayin ana yi masa wahayi. Shi ma sai zamanin Sayyidina Abubakar aka samu daman halaka shi. Domin hukuncinsa kenan, duk wanda ya iddiayin ana masa wahayi to hukuncinsa kenan irin hukuncin su Musailama, irin su hukuncin su wa'inda aka musu a baya. Duk wanda ya iddi'a'in wannan to hukuncin shine a kashe shi. Dan haka shi Musailama lokacin da yake iddi'a'in shi ma ana masa wahayi, da Sajah ta fito ta ce ita ma ana mata wahayi, da ta dinga bin gari gari tana cin su da yaƙi sai sun yadda cewa ana mata wahayi. Ita kuma jama'a ta suka goya mata baya, runduna runduna. Musailama da ya ga bari iya nasara a kanta ba, sai lallaba ya lallaba ya nemi aurenta. In ta yadda kawai dai aure ta kaza kaza, shikenan ta yadda ya aure ta, anan an dabtanta ita ya kare. Kaga Musailama yayi dabara.
To da ƙarshe dai duk Allah ta'ala kawo ƙarshen al'amarin, suna cewa ita gudu ta yi, a shi kuma Musailama tabbas an kashe shi zamanin Sayyidina Abubakar. Don haka wannan shine salon waɗanda suke cewa suna karɓan wahayi tun a karon farko. To daga cikin salon waɗanda suke karɓan wahayi daga baya-baya kuma shine duk wanda ya itiqadi, duk wanda ya ƙudurta cewa an masa wahayi da wani abu, an masa wahayi da wani abu, ko da wata ibada, ko da wani salati, ko da wani addu'a wanda bai tabbata daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to shi ma bigiran wa'incan ne. Ba sai ya fito ya ce maka an masa shi annabi ne ba, a'a, daga ya ce yana karɓan wahayi daga Allah, to daga ya bi layinsu. Eh, saboda mene? An yanke wahayi daga kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya iddi'ayin ana masa wahayi. Kuma Allah ya gaya mana me bambancin al'umma da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Bambancin al'umma da manzan Allah shine shi ana masa wahayi, sauran mutane kuma ba a musu wahayi. Kamar yadda Allah ya faɗa a ƙarshen suratul Kahfi ko, qul inna ma ana basharun mithlukum yuha ilayya. Ya manzan Allah, gaya musu kai mutum ne irinsu, amma bambancin kai kana karɓan wahayi, su kuma Allah baya musu wahayi, su ba sa karɓan wahayi. Don haka bambancin kenan. Yanzu duk wanda zai zo da wata nau'i na ibada ko wata nau'i na salati ko wani nau'i na addu'a, sai ya ce maka an masa wahayi ne, an masa wahayi ne, Allah ya masa wahayi, to shi ma iddi'a'i ne na annabta. Shi ma hukuncinsa da ana shari'ar musulunci, to sai a kama shi ne a aika shi lahira, a raba shi da duniya, saboda jin tsoron fitina, domin wasu da yawa da su bi shi. Yanzu ba ga salatul fatihin ba, ba jama'a da yawa kowa suna nan suna yin ta ba. Wani ma na yin ta bai san ma me farkonta ba, bai ma san me farkonta ba, bai san ma wanda ya fara ta ba, bai san me aka ce a kayin ta ba. Eh, to in baka sani ba dai an gaya maka wahayinta aka ce an yi. Mun yi tarihin ko a darasin da muka yi tun na farko farko cewa wahayinta aka yi wa shi Muhammadul Bakari, an masa wahayi ne, mala'iki ya kawo masa ita akan takarda na haske. Don haka wahayinta ake cewa an yi. Duk wanda ya yarda da wannan kuma kafirci ne, yan uwa. Saboda mene? Allah ta'ala ya riga da ya cika addininsa. Allah kuma baya mantuwa, bai manta wani abu ba, ballantana a ce yanzu da a ba mu wani saƙon ya isar. Bai manta wani abu ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, bai manta komi ba. Da ya manta, ya zambi labara mu ce ma da ya manta ba, Allah da baya mantuwa, mutum ne ke mantuwa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma bai taɓa manta wannan ba, baya mantuwa a ɓangaren wahayi. Eh, yana da isma gurin isar da wahayi. Duk abin da ya same shi sai ya isar da wahayin kamar yadda aka kawo ta. Allah ya sanya masa rigan kariya gurin isar da wahayi. Don haka manzon Allah ma a matsayinsa na mutum ba Allah ba, shi ma baya mantuwa gurin isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Daga an saukar masa, daga ya isar. Kuma da a yi wahayin wani ibadan, ai da an yi ma wa'inda suka fi wa'innan ɗin. Muna cewa shi wanda ya ƙirƙiro da salatul fatihin, wanda ya zo da ita, an haife shi ne fa shekara ta 930 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajen shekara 1000 kenan, domin rasuwansa shekara ta 900 ne da 96, in ba an mantar da ni ba. Shekara ta 996, a shekara 1000 babu huɗu kenan ko a shuɗewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai lokacin ne ai da a yi da an yi wa wa'inda suka fi shi, ai dai an yadda Abubakar ya fi shi, ai dai an yadda Umar ya fi shi, ai dai an yadda Usman ya fi shi, ai dai an yadda Aliyu bin Abi Talibin ya fi shi. Wannan ai sun yadda. To ai da an musu da ba shi da a bashi ba. Eh, alal misali a ce Allah ya jinkirtar da wani saƙon sai ya yi nufin ya ba ma wani the best cikin al'umma, to da wa'incin hudun ta yi da ɗaya zai je samu, ba wanda ya zo wurin shekara 1000 bayan shuɗewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka duk wanda ya iddi'a'in ana masa wahayi, to ya bi wancan layi, ya bi layin wanda suka yi iddi'a'in annabta. Saboda dama Allah ya gwada mana bambanci tsakanin annabta ɗin da kuma abin da ba annabta ba, shine karɓan wahayi. To shi kuma ya closing gap, ya ce shi ma na karɓa. Iyazan billah, Allah shiri masu wannan iddi'a'i ɗin. Sannan abu na uku cikin nau'in waɗanda suke cewa ana musu wahayi shine dukkan wanda ya iddi'a'in ilimin gaibi.
Dukkan wanda ya iddi'ai iƙirarin cewa na da ilimin da ke ɓoye, na da ilimin gaibi, to wannan shi ma kamar ya yi iddi'ai ne cewa Allah yana sanar da shi, Allah ta'ala yana yi masa wahayi. Mu kuma Allah ya gaya mana cewa qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Allah ya ce manzo Allah ka isar musu cewa duk sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Duk sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa huwa. Allah ce dukkanin mabuɗan gaibi a wurinsa suke, ba wanda ya san gaibu sai shi. To daga cikin nau'in duk wanda ya fito yanzu ya iddi'a'in ya san gaibu, to it means cewa ana sanar da shi kenan. It means cewa Allah yana sanar da shi kenan. By implication shi ma ya yi iddi'a'in annabta. Ya yi iddi'a'in wahayi. Saboda ta wani hanya dai samu labari in ba sanar da shi aka yi ba? Ta wani hanya dai samu labari? A ba yana nan ba, kuma ba karantawa yi ba, amma ya ce an sanar da shi. Don haka dukkan wanda ya fito iddi'a'in ilimin gaibi, to shi ma yana iddi'a'in wahayi ne. Daga ciki abu na gaba shine akwai irin 'yan duba ɗin nan. Akwai 'yan duba wa'inda suke bugun ƙasa da makamantansu. Suka dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bayani akan su ko man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqulu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ce duk wanda ya je gurin boka ko ya je gurin dan duba kuma ya gaya masa magana kuma ya yadda, to wannan ya kafirce ma Alqur'ani ga baki ɗayanta complete, daga Suratul Fatiha zuwa minal jinnati wan nas. Saboda manzo Allah ta faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Don haka saboda mene? Shi dan duba na iddi'a'in ilimin gaibi ne, yana ƙoƙarin ya sanar da kai abin da kai baka sani ba ne. Shi yasa ake zuwa gurinsa ya duba wa mutane sai ya ba su labari. Don haka zuwa gurinsa kafirci ne. To amma kaga shi abin da ya sanar da mutum a na rayuwar duniya ya fi sauƙi akan wanda shi kuma zai sanar da kai a ɓangaren addini ne. Shi ta yiwu ɗan duba daga shiga kasuwa ne a duba maka kasuwan sai da gwanjo ne ko sai da kayan miya, ya duba maka wanne ne alherin. Za ka je gari kaza ne, ko ka zauna a Kano ko ka zauna a Kaduna, ofis ɗin da aka ɗauke ka aiki suna da ofis a Kano, akwai a Kaduna, sai ka je ya duba maka ko. To in akan duniya ne an yi kafirci, an yi shirka, amma nasa da sauƙi akan wanda shi kuma nasa akan addini ne yake baka labarin gaibi. Gwamma na wannan akan na wancan. Don haka dukkan wanda yake iddi'a'in yana duba wa mutane wani abu, to yana gwada cewa ana sanar da shi kenan, saboda babu ta hanyar da dai sani in ba sanar da shi ake yi ba. To kaga by implication ana masa wahayi kenan, saboda ana sanar da shi ta wannan hanya din. Ko aljanu suna kawo masa labari. Shi yasa ko neman magani ne, ba a neman magani a gurin mai aiki da aljani. Idan mutum na aiki da aljanu ba a neman magani a gurinsa. Akwai mutum sun fi 100 wanda ba sa aiki da aljanu kuma suna ba da magani, to shi kauce masa ake yi. Domin duk abin da kake nema yana da hanya biyu, akwai hanyar daidai, akwai hanyar barna. Ko kuɗi kake nema, ai hanya biyu ne ko, akwai hanyar halal, akwai hanyar haram. Sai ka zaɓi wanda da ka bi. To shi ma duk wanda yake aiki da aljani, saboda duk gudun irin wannan abin ne. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa su maƙaryata ne. Don haka da su iya ɗauko labari a samu gaskiya ɗaya, a samu ƙarya 99. Shi yasa ake kauce ma duk wanda yake aiki da su. Don haka irin wa'annan suna iddi'a'in ilimin gaibi cewa sun san abin da ke ɓoye. Duk wanda ya iddi'a'in wannan kuma kafirci ne. Daga cikin su ƴan uwa na gaba shine akwai dukkan wanda ya iddi'a'in samun ilimi kai tsaye daga Allah. Duk wanda ya iddi'a'in samun ilmun ladunni, ilmun ladunni haka ƴan wancan tafiyan suke kiranta. Sun samo daga cikin Suratul Kahfi, inda Allah ta'ala ke ba da labarin Khidir ko wa allamnahu min ladunna ilma. Allah ce mun sanar da shi daga wurinmu wani irin ilimi. To akan wannan sai suka gina wata tafiya a kansa. Ƙarƙashin wannan yanzu duk ɓannan da ake yi da sunan waliyai, ɓannan da ake yi da sunan su shehune ne, su manya ne, su waliyai ne, duk da ka samu sun ɗauko ne sakamakon wata huɗuba shaiɗaniya da shaiɗan ya musu akan wa'innan ayoyin cikin Suratul Kahfi.
Ai ko fifita waliyai da ake yi akan annabawan Allah sun ɗauko ne daga cikin Suratul Kahfi. Shaiɗan ya musu huɗuban tafsirin shaiɗan. Mu gane yan uwa, tafsirin shaiɗan ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akan Khidir da Annabi Musa alaihi salam. To yanzu ƙarƙashin wannan wai suna iddi'ain ilmul ladunni. Ilmul ladunni shine samun ilimi kai tsaye daga Allah. Wai bi ma'ana shi wannan shehin ya kai matsayi a ilimi, ya kai matsayi gurin kusanci da Allah, ya tumbatsa. To shi kenan sai Allah ya bashi ajin da dai dinga ba su ka sako kai tsaye. Shi ba sai ya bi shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi Allah dai dinga bashi nasa ne kai tsaye. Shine ilmul ladunni. In ka ji an ambaci ilmul ladunni, to shi wanda ya kai wannan rank din, shi daga Allah ya karɓa kai tsaye. Shi yasa da iya ficewa ma a cikin shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin abu a shari'ar manzan Allah, ka san cewa ba daidai ba ne, ka san haramun ne, to shi kuma dai iya aikatawa, dai iya aikatawa. Saboda mene? Shi na da ilmun ladunni, shi daga Allah yake karɓa kai tsaye. Kai ne a gurinka abin da yake yi haramun, shi kuma kai tsaye yake karɓa a gurin Allah. Don haka shi a gurinsa ba haramun ne ba. Shi yasa suke cewa in an gama shehi na irin wannan, kada ma a tambaye shi. Suka ce wanda ya tambayi shehinsa ko ya gana aikata haramun ne, to bare rabota ba har abada. In ya ce ma shehin kawai lima shehi, don me ka aikata kaza? Suka ce wannan lan yuflihu abadan, ba zai rabota ba har abada. Don haka in gan shi na aikata haramun, bakin ka alaikum, na karɓa daga Allah ne, kai kuma kana karɓa daga shari'a. Shi na kan haƙiƙa, kai kana kan shari'a. Don haka pejin ku ba ɗaya ba ne. Iyazan billah, iyazan billah. Ka san na cikin mafi girman abin da ake batar da wannan al'umman, batun shari'a da haƙiƙa ɗin nan, batun zahiri da baɗini ɗin nan. Idan mutum ya kato baransa sai ya ce maka a'a, ai kana da ilimin zahiri ne, su suna tafiya akan baɗini ne. Kun tuna da wanda ya ce manzon Allah raƙumi, ba an ba shi kariya ba? An ce shi na kan baɗini, kai kana kan zahiri, shi na kan haƙiƙa, kai kana kan shari'a. To shi yasa faɗa ka gane abin da ke faɗa ba. Kaga duk cin mutuncin da ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai a fito a dinga karewa da wannan batun batiniya batiniya din. Mu kuma addinin musulunci duka ba wani abu wai shi batini, ba wani saƙon da manzon Allah ya ɓoye, duk ya isar. Ba za a ce wani abu shi shari'a ne, wani abu kuma a ce shi haƙiƙa ba. Don haka wanda yake iddi'a'in cewa na karɓan ilmin ladunni, to ana yi masa wahayi kenan, ana yi masa wahayi kenan. Shi ya kai matsayin da ba sai ya bi shari'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi na karɓa kai tsaye kenan daga Allah subhanahu wata'ala. In kai magana a ce maka Khidir ma bai karɓa daga Annabi Musa ba, Khidir waliyin Allah ne, Annabi Musa kuma san da ya je neme shi kuma ya ba shi ilimi. Don haka ana gwada maka na da ilimin da Musa ma bayi da shi. Akwai wani misali da suke bugawa, sai a ce maka waliyin zamanin Annabi Musa ya fi Annabi Musa ilimi. Bayan implication me ake gaya maka idan aka yi shiru? Waliyin zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to na tsaya a nan su karasa. Waliyin zamanin Annabi Musa ya fi Annabi Musa din, Annabi Musa ya koyi karatu a wurinsa. To waliyin zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na tsaya a nan. Ya zan billah, ka bi karatuttukan su ka sha mamaki, ka bi rubutun su ka sha mamaki. To fahimta kuma ingantaccen fahimta, fahimta na gaskiya shine shi Khidir annabin Allah ne, shi kuma Annabi Musa annabin Allah ne. Ka san dama manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya aiko shi ilan nasi kafa, ya haɗa mutane gaba ɗaya ƙarƙashin sa. Amma sauran annabawa ana aika su ne wani zuwa ga ƙabilansa, wani zuwa ga ƴan uwansa, wani zuwa ga garinsu. Shi sa ne kaji Annabi Musa na wa'azi ya ce ya bani Isra'il, ya bani Isra'ila, shi annabin bani Isra'ila ne. Idan kaji Annabi Isa yana wa'azi ya bani Isra'il, ya bani Isra'il, ya qaumi, ya qaumi, shi annabin su ne. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya haɗa masa dukkan duniya a ƙarƙashin sa. Don haka shi Annabi Musa alaihi salam annabin Allah ne zuwa ga bani Isra'ila, yana nan yana annabtansa yana wa'azinsa. Shi kuma Khidir shi ma annabin Allah ne a yankinsa. Shi yasa lokacin da Annabi Musa ma ya tafi neman sa, sanda ya sha wahala, haka ya faɗa ko laqad laqina min safarina hadha nasaba. Yace haƙiƙa mun haɗu da wahala ba kaɗan ba a wannan tafiyan namu. Don haka sanda ya je can wata ƙasa, can wata yanki, can gurin teku, can inda kifi ya sulale, Kafin ya gane cewa ma to a nan ne dai same shi. Kaga da Allah daman ya tura shi gurinsa, ai da tuntuni ya zo ya masa wa'azi. Don haka shi Khidir annabin Allah ne a nasa yankin, shi ma Musa annabin Allah ne a nasa yankin. Kuma shi abin da Khidir duk ya aikata, ai na faɗa ko? Da ƙarshe da yake tafsiri wa Annabi Musa, me ya ce masa? Wa ma fa'altuhu an amri, wa ma fa'altuhu an amri, ya ce ban aikata a bisa raɗin kaina ba. Duk abin da na aikata ba daga raɗin kaina na aikata ba. It means wahayi nake karɓa daga Allah kafin in aikata. Wanda ake masa wahayi wane ne? Annabin Allah ne, annabin Allah ne. To kai a ɗauka ma Khidir ba annabi ba ne a kwata wanda su suke badawa. To shi ai Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma, shi Khidir mu muka bashi ilimi daga wurinmu kai tsaye. To kai naka waliyin a ina Allah ya ce ya bashi ilimi kai tsaye? A kawo mana naka. Shi wannan Allah ya tsarkake shi. A je a fatawan nasu da suke cewa waliyi ne ba annabi ba, mu je a hakan. Amma shi a ƙur'ani ga gurin nan da Allah ya ce ya bashi ilimi, Allah ya sanar da shi. Shi nakun a ina Allah ya ce ya bashi ilimin? A ina? Ba ku kuka bashi da bakinku ba? Ba kuka bashi da bakinku ba? To kaga nan kawai ya ishi martani ga wanda suke cewa ana ba da ilmin ladunni. Wallahi ba mai ganin hasken Allah, ba mai ganin aljannan Allah sai ya bi ta gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wai su ce suna son annabi, mu waye fi kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sama da wanda ya ɗauki manzon Allah ya jifa da shi ya ce ba dai bi shi ba, shi dai karɓa daga Allah kai tsaye? Ana cikin mafiya girman kaskantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cikin mafiya kaskantar da ai saƙon Allah. Allah ne fa ya ce a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ne ya ba da sako wa manzon Allah. Me yasa bai baka kai tsaye ba? Yace ka bi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. To sai a zo a ce maka ana karɓa daga Allah kai tsaye. To ka san wannan shine mafi girman yaudaran da za a yi wa bawa, mafi girman cutar da za a yi wa bawa, mafi girman cin amanan da a maka a ɓangaren addini. Wani kawai farar hula ya ce na karɓa daga Allah kai tsaye. Ai da Allah ya ga daman da a yi haka, da ya ba masu Abubakar, su Umar, su Usman, da duk ya ba su kai tsaye, saboda ai su sun fi wannan ɗin falala. Ya kamata su ma su karɓa ilmin ladunni ɗin nan. Ai ilmin ladunni ne bai kamata a ce sai wajen ƙarshen duniya da a kawo mutane ba, yan zamaninmu. A'a, ya kamata a ba da shi tun a can, tun da ai daman gwargwadon matsayinka gwargwadon yadda Allah da ya baka. To muna ga ya kamata da a samu ilmin ladunnin nan tun a gurin magabatanmu. Bai a samu shi ba sai a gurin 'yan baya. Don haka ana fakewa da irin wa'innan a dinga barna da sunan addini. Duk wanda ya yarda da wannan, to an cuce shi a addini, an masa mafi girman damfara. Akan kuma a cuce ka akan addini, wallahi gwamma a maka dukkan nau'in damfara a wannan a duniya da ya kare. Don haka duk wanda ya ce kana karɓa direct daga Allah subhanahu wata'ala, to yana ana masa wahayi kenan. Wannan shine maganar mu dama. Ina fata jama'a mun gane layin da muke. Muna magana akan masu iddi'a'in ana musu wahayi. To duk wanda ya ce yana da ilmun ladunni, na karɓa daga Allah kai tsaye, to it means cewa yana karɓan wahayi daga Allah kenan. Don haka hukuncinsa hukuncin duk wanda ya iddi'a'in annabta bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya tabbata duk wani magabaci da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda cewa wahayi ya yanke. Ai mun kawo labarin gyatuman nan ko, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai mata ziyara, shi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar da Umar suka kai mata ziyara. Tana ganin sai ta fashe da kuka, suna rarrashinta, suna ba ta haƙuri, ki haƙuri. Sun san cewa ta tuna da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suna ba ta baki, ai manzon Allah kan ɗan gatan Allah ne, ai manzon Allah kan yana aljanna, ai manzon Allah kan bai kamata a masa kuka ba. Tace ba tana kukan mutuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba, duk wannan ta sani. Tace ita yanzu damuwanta, yanzu an yanke alaƙa tsakaninmu da sama, yanzu ba wani wahayin da ke saukowa kuma daga sama, dama ta hanyar manzon Allah ne, kuma ya riga da ya tafi. Shikenan sayyidina Abubakar da Umar sai su ma suka fara kuka, suka ce wannan magana kan gaskiya ne, yanzu ba wahayin da ke saukowa daga sama. To kaga mafiya alherin wancan zamanin da wannan zamanin, Abubakar da Umar.
Sun yadda sun yi ittifaƙin wahayi yanzu baya sauka. To wanda ya zo da batun ilmin ladunni fa, ka ga na kushe nasu kenan, cewa wahayi na sauka masa. Don haka duk wanda ya zo da wannan ya zo da mafi girman ɓarna. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Daga cikin masu iddi'a'in wahayi, yan uwa, a wannan zamanin namu akwai masu cewa suna yin istikhara wa mutane. Akwai masu cewa suna istikhara wa mutane, bi ma'ana su ne Allah yake sanar da su sai su sanar da mutane. Kai ka kasa Allah ya sanar da kai, a su ga wa'inda suke magana da Allah, don haka su za su gaya ma Allah, to wani dai kama sana'a ko sana'an kaza ko sana'an kaza, Allah zaɓa masa. Shikenan sai Allah ya gaya musu, to na zaɓa masa kaza. Sai ya sake dawowa sai su gaya masa, to cewa an zaɓa maka kaza, a je a kama, idan a samu nasara da a samu buɗe a cikinsa. Masu iddi'a'in suna istikhara wa mutane. Shi yasa idan kaga mutum na zuwa gurin irin wa'annan, dama can bai san karatun manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ba. Shi istikhara bawa baya yi ma wani, kowa wa kansa yake yi. Idan baka iya karatun da larabci ba, ka rubuta ka ɗauka yayin da ka idar da sallah sai ka karanta. Wasu na cewa ƙarshen tahiyya, wasu na cewa bayan sallama. Sai ka karanta bayan ka idar da sallah. In ma ba za ka iya karantawa ba, ka yi da Hausa, ka yi da Hausa. Allah dai zaɓa maka insha Allah rabbul alamin. Kuma ba communication, ba magana ake samu a yi ba, ba magana ne Allah dai maka ba. Mu gane wannan. Abin ne Allah dai sauwaƙe hanya, abin ne Allah dai buɗe hanya, abin ne Allah dai ba da daman ta yiwu. To zaɓin Allah kenan subhanahu wa ta'ala. Amma ba wani magana ne Allah dai ya maka ballantana ka je gurin wani, ta yiwu shine Allah ke gane yarensa ko shine yake jin yaren Allah. Iyazan billah. Ba a zuwa. Shi yasa yawanci mata da suke zuwa gurin bokaye, daga cikinsu akwai masu zuwa wai a yi musu istikhara. Har ma ta faɗa ana ganin abin kamar wani addini ne ma, ai da mu je mana istikhara ne, ba tsafi da mu je a mana ba, ba da mu je mu halaka wani ne ko mu susuta wani ba, da mu je ne a mana istikhara da neman zaɓin Allah. To kowa shi yake yi makansa in dai mutum ya san karatun sunna. To shi kuma wancan da ya je baza babban riga yana karɓa yana yin mutane istikhara, to iddi'a'insa shine Allah na sanar da shi, Allah na yi masa wahayi. Na taɓa jin wani ɓatacce yana so ya raddi ma Imamul Bukhari cewa Imamul Bukhari ai shi ma an ce na magana da Allah, saboda babu hadisin da zai rubuta a cikin Sahihul Bukhari sai ya yi magana da Allah, Allah ya ce masa ka rubuta kafin ya rubuta. Na ce amma mutanen nan ba kwa tsoron Allah. Istikhara ne fa yake yi akan kowane hadisi kafin ya sa. Istikhara ne fa yake yi. Istikhara neman shawaran Allah. To amma ba Allah ne zai gaya maka ba. Da ka je ka nutsu ne, ka yadda ka gamsu daga sa. Ka nutsu ka yadda Allah ya sauwaƙe maka hanyar samun abin da ka istikhara a kai. So nawa muka istikhara? Akwai wanda Allah ya taɓa masa magana anan? Babu. Don haka karantarwa ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka tashi da ka yi wani abu mai muhimmanci, ka yi istikhara. Imam al-Bukhari ba cewa yake yana magana da Allah, Allah ya ce Bukhari ka sa ba. Yace istikhara yake yi kafin ya sanya. Wanda bai nutsu da shi ba, ba zai sanya shi ba. Wanda ya nutsu da shi kuma sai ya sanya. To amma kaga saboda tsabaragen su sun san sun lalace a wancan layi, su gwada cewa su Imam al-Bukhari ma duk tafiyan su ɗaya, shi yasa ya kawo wannan magana din. Iyazan billah. Don haka istikhara shari'a ne, an santa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da istikhara. Amma istikhara na shari'a mutum yake yi makansa. Me ya daga hannu ya nemi zaɓin Allah subhanahu wata'ala, shi ka ne ya ci gaba da hidimominsa. Ba a ce da ya gani a mafarki ba, ba a ce da a gaya masa ba, a'a, hanyar abin ne Allah dai sauwaƙe. Idan abin kuma sharri ne, Allah dai kau da shi daga hanyar abin, sai Allah ya bashi substitute, ba wannan abin ba. Shikenan Allah ta'ala ya kau da shi kenan, zaɓin Allah ɗin kenan. Don haka daga cikin masu iddi'ai a wannan zamanin cewa suna karɓa daga Allah, to akwai masu yin wannan istikhara wa mutane. Mutum na da matsala ya zo gurinsa, ko mace tana da matsala ta zo gurinsa. Akwai wani bawan Allah wanda ya yi aure. Bayan an yi auren, a ɗaura auren, sai matan ana sauran ta tare, sai ta ce ba ta tare ba. Me matsalan? Ta ce a'a, ita ba ta tare gidansa ba, saboda an yi mata istikhara, an duba mata, ita tauraron su bai zo ɗaya ba. Tauraron su bai zo ɗaya ba, don haka ita nan duniya ba ta aure shi ba, bayan ba an ɗaura aure. Shi kuma ya matsa, ita ma ta matsa.
Da ya matsa ya matsa kan sai ya ji kawai baro Allah ta riga ta ɗaura aure da wani ma abinta. Da aurensa akan ta fa ta je ta yi wani auren. Maimakon ma a je kotu a warware, ko a zo a same shi a lallaɓe shi a biya shi sadakinsa ya sake, a sai kawai ta ɗaura aure akan wani. To daman yawanci irin wannan in ka je irin wannan na faruwa, jahilci ne, rashin sanin addini ne. Don haka ƴan uwa, wa'innan nau'in mun ibo kaɗan ne. Kaɗan ne muka ibo a cikin ɓarnan da wasu bayan Allah suke yi da sunan addinin Allah. Kuma mutane sun yadda da su, suna karɓar addini a gurinsu cewa su suna karɓa daga Allah. Duk duniya yanzu ba mai karɓa daga Allah kai tsaye sai ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karatun shi ne duk wanda ya ce yanzu na karɓa daga Allah, ko ana sanar da shi wani ilimin gaibi, ko ana sanar da shi wani abin da mutane ba sani ba, to iddi'a'in wahayi yake yi. Duk wanda ya ce yana da wata ilimi da mutane ba sa da shi, na tafiya akan haƙiƙa ne, to it means cewa Allah na sanar da shi kai tsaye kenan, ko kuma kuna tafiya akan shari'a. Mu gane wannan. Don haka nukuɗan shi ne kowa ya zo ya bi layin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karɓa da gurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Matsayi ba sai ka ci amanan al'umma Allah dai baka matsayi ba. Ga malamanmu na sunna, Allah ya ba su matsayi ba a Najeriya ba, har African countries masu jin Hausa suna da sauraron su, amma ba cin amanan al'umma suka yi ba, ba sun iddi'ayin ilimin ladunni ne ba. Irin su Malam Jafar, Allah ya gafarta masa, irin su Malam Albani, Allah ya gafarta musu, irin su Dr. Idris Abdul Aziz, Allah ya gafarta musu. Ba su yi iddi'ain ilimin gaibi ba, ba su yi iddi'ain wahayi suke karɓa daga Allah ba, amma Allah ya ɗaukake su. Kuma ba sai kun bi wancan mummunan layin Allah da ya ɗaukake ku ba. Don haka a karantar da mutane karatu na hakika shine su bi layin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani ilimin da za a karɓa, a karɓa ta hanyar layin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wani ilimi sunansa ilimin ladunni, shi an kare shi akan Khidir da Annabi Musa a can. Kuma Allah ya ba mu labari, kai ma da damu yadda kana samu da Allah ya gaya mana a Qur'ani cewa a ƙarshen duniya shekara 1,100 kaza wani da ya zo shi ma da mu bashi irin wannan. Don haka a dinga bambance addini da abin da kuma ba addini ba. Don haka darasinmu shine duk wanda ya yi imani cewa wannan karɓar saƙo daga Allah a wancan zamanin ko a wannan zamanin bayan wucewar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirci ne, ya kafirta. Wanda ya iddi'ayin ana masa ya kafirta, wanda ya iddi'ayin cewa an yi ma wani shi ma ya kafirta. Allah ya kare mu, Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya ba mu daman fahimtar addini yadda ya dace, Allah ya ba mu ilimin aqida yadda ya dace. Ya Allah ta'ala ya ba ma waɗanda suke tafiya akan munanan hanyoyi daman fahimtar hasken sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ya ba su daman fahimtar aqida sahiha, aqiqa ingantacciya, ya sa su tuba su dawo mu yi tafiya tare mu tsira tare ga baki ɗaya. Daidai mu Allah ta'ala ya ba mu lada, kurakuran mu Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Allah ya zauna da mu lafiya, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. Jagororin mu Allah ya musu jagoranci akan daidai. Shugabanni Allah ya zaba mana mafiya alkhairi. Duk shugaban da ba alheri ba, Allah kar ka bashi daman takara. In kuma ka bashi daman takara, ya Allah ka kayar da shi sama da yadda yake tsammani. Duk wanda ba zai zama alheri ba, ya Allah ka kayar mana da shi. Duk wanda ya zama alheri, ya Allah ta'ala ka bashi. Dukkanin matsalan tsaro da muke fama da shi a ƙasar mu, ya Allah kawo mana ƙarshen ta. Ya Allah kawo mana dawwammamen zaman lafiya da cikakken zaman lafiya. Duk waɗanda ake haɗa baki da su ko 'yan ƙasa ko ƙasar waje suke kawo mana tashin tashina a ƙasar mu, ya Allah ka san su, ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah kai musu farmakin da ba za su tsira ba. Ya Allah kama su ta inda ba sa tsammani. Ya Allah kawo mana ƙarshen al'amarin su. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin summa.